Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda Yurba, babban kwamanda a cikin komandin Oruru, wanda ma yake zaman kansa idan ka ɗauki Sarki Dul Oruru, ya tari Sarki Makiro Abbas. Tuni kuma fafatawa ta fara tsamari. Bayan ƙura ta lafa aka hangi kibban sun zube a ƙasa. Yurba ya ƙara dunƙule hannu ya daki iska. A wannan lokaci kakkauran bangon ƙasa ne ya bayyana ya kan Micro Abbas. A nasa ɓangaren Micro Abbas dunƙule hannu ya yi ya daki iska. Bangon ƙanƙara ya bayyana ya haɗu da na Yurba. Wannan ya turo wannan, wannan ya turo. Daga ƙarshe bangwayen biyu suka tarwatse suka kuma zube a ƙasa suka fashe. Ka matsa ka bani hanya na ce, inda Micro Abbas. Sai dai ka ture ni, in ji Yurba yana magana yana tuno wata tattaunawa da suka yi da Sarki Dul Urur a wancan zamani, tattaunawa da ta shafi Micro Abbas. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Yurba yana cikin wani ɗaki a gidansa da ke doron ƙasa ta biyu, ya zauna a ƙasa, kafa a tanƙwashe, ido a rufe yana lazumin izza. Yau kwanansa 5 kenan a cikin wannan ɗaki yana nazari. Abinci sai dai ku yange su kawo, sannan idan an jima su zo su ɗauke shi yadda suka kawo shi. Idan yamma ta yi su ƙara kawo wani. Shi dai Yurba yana zaune ya yi kurum yana nazari ba tare da ma ya ci abinci ba. A rana ta 7 Dul Ururu ya kawo masa ziyara. Yurba ya tashi da sauri zai kawo masa ruwa, amma sarkin ya dakatar da shi. Kada ka damu, in ji Dul Ururu. Na zo ne kawai don na gani da idona. Dama an kawo min rahoto cewa kana takara da ni ne, saboda haka kake so ka shiga deba. Jin haka Yurba ya fashe da dariya, ya riga ya san halin zaulaya na sarkin, saboda haka bai ɗauki maganar da muhimmanci ba. Me kake dariya? In ji Dul Ururu. Yurba ya girgiza kai ya ce, wane ni na ja da aikin manya, duk ma wanda ya kawo wannan labari to haƙiƙa ba da gaske yake ba. Dul Ururu ya ƙura masa ido tsawon lokaci kamar yana so ya karanta abin da ke ransa. Can dai ya numfasa ya ce, to na yadda, amma ka gaya min gaskiya, mai yasa kake matsawa kanka wajen horo? An ce min ko abinci ka daina ci, kana daga cikin 'yan uwa na kusa wanda nake sa wa rai za su zo su yi abin yabo a nan gaba. Ba zan so na ji ka mutu saboda yunwa ba. Yurba ya koma ya zauna, baya son gaya wa kowa ƙudurin da ke ransa, amma ya san idan bai gaya wa Dul Ururu ba to fa ba zai ƙyale shi ya huta ba. Ranka ya daɗe, ina koyan dabarun ƙarfafa fasaha ta ne domin na turmuza hancin maƙiyan Ururu irin su Makiru Abbas, in ji Yurba. Ha? Dul Ururu ya wangame baki cikin mamaki. Wato ranka ya daɗe, tun sanda na ga faɗanka da Micro Abbas na ƙara zage dantse. Domin kuwa idan har akwai mutane irinsu a ban ƙasa, to Ururu ba za su sami yadda suke so ba. Yurba ya ƙara yin bayanin kansa. Abin mamaki sai kawai Dul Ururu ya nemi guri a ƙasa kusa da Yurba, shi ma ya zauna ya jingina da bango. Na ji daɗin wannan magana taka, Kyaftin. Kuma a zahiri ni ma ɗin da magana da ta kawo ni wajenka. Ina so na yi maka albashir cewa maɗaukakiyar fada ta yarda na koma sama doron ƙasa na farko cikin ‘yan uwana Ashura. Amma bisa sharaɗin zan kawo wanda zai maye gurbi na a matsayin wakilin Ururu a doron ƙasashen ƙasa. Ina ganin za ka iya zama a kan wannan kujera idan ka dage ka ƙarfafa izzarka. Abin da kawai nake so shine ka yi wani abun bajinta wanda zan nuna a sama idan na je da wannan magana. Kaga kamar cin galaba akan Micro Abbas zai yi. Jin wannan bayani na shugabansa ya sa Yurba ya haɗe kira cikin tunani. Ba wai ƙaryata shugaban nasa yake yi ba, amma akwai magana wadda take kewayawa tsakanin mayaka akan Uzunu shi za a ba wannan kujera daga zarar Dul Ururu ya koma sama. Hasali ma Uzunu a samansa yake ta kowace fuska. Ko babu komai Uzunu yana cikin Ashura, sannan kuma yana cikin komandu 5 na Ururu a ƙarƙashin ƙasa. Shi kuwa Yurba kawai kyaftin ne ba komai ba. Ranka ya daɗe, in ji Yurba. Na ji an ce kawai jira ake yi Uzunu ya kawo littafin takobi a bashi wannan mukami. Ni kuma yanzu ka ce idan na gama, na je na gama da Micro Abbas za ka bani wannan mukamin. Wa za a ba kenan a cikinmu? Dul Ururu ya ɗan ya matse fuska kafin daga bisani ya fashe da dariya. Kai, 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 kai.
Ƙananan mayaƙa sai na rasa a ina kuke samun labari. A ina ka ji wannan labarin kuma? Yirba ya kaɗa kafaɗa gami da yin murmushi ya ce, a wajen ɗaya daga cikin mayaƙan da ke ƙasa na, amma daga dukkan alamu labarin ma ba na gaske ba ne. Dul'ururu ya yi shiru yana kallon Yirba kafin daga bisani ya numfasa ya ce, ba ƙarya ba ne, tabbas babban sarki Kuyuru Sa'ai yana so a bawa Uzunu wannan mukami. Sai dai kuma da dama daga cikin manyan Ururu har da wasu daga cikin Ashura ba sa so. Kamar yadda ka sani, Uzunu ba shi da asalin jinin Ururu. Har ma wasu suna ganin kawai zai fi kyau a rinƙa kiransa da Uzunu Uzus maimakon Uzunu Ururu. Amma kowa yana jin tsoron taso da wannan magana saboda gudun ɓacin ran sarki. Ni bani da matsala da Uzunu. Asali ma yaro ne mai biyayya sosai da sosai. Amma dai a zahiri na fi son ka gaje ni a kansa. Dul'ururu ya ɗan yi shiru yana kallon ƙasa. Bayan ɗan lokaci ya ƙara numfasa ya ce, ka kashe Micro Abbas kafin Uzunu ya nemo littafin takobi. Ni kuma zan shige maka gaba a doron ƙasa ta farko a baka wannan kujera. Yirba ya yi shiru yana sauraro. Labarin Uzunu ba wani ɓoyayye ba ne tun kafin yaƙin rukunai biyu. Sai dai kuma sarki da kansa shine ya ba wa Uzunu sunansa na Ururu. Babu wani mahaluki ko waye da ya isa ya sauya al'amarin. To amma kuma duk da haka Yirba ya san matsayin Dul'ururu a cikin Ashura. Sannan kuma Dul'ururu mutum ne wanda baya magana biyu. Tabbas tunda ya ce zai tsaya masa to lallai zai tsaya masa. Abin tambaya a nan shine, shin yana son wannan mukami ko kuwa? Yirba yana faɗa da Micro Abbas yana ƙara jin ƙwarin gwiwa domin ko yana tuno wancan alƙawari da sarkinsa ya yi masa a wancan zamani. Mulkin dukkan doron ƙasashen ƙasa ba fa ƙaramin abu ba ne, kuma tabbas ba zai ƙi karɓa ba idan aka bashi, musamman ma yanzu da ya ƙara girma ya fuskanci yadda abubuwa suke tafiya. Micro Abbas ya ɗan juya kaɗan ya daki iska da bayan hannunsa, a lokaci guda kuma ya yi rubutu da ‘yan yatsunsa a kan iska. Wani tiriri ya fito daga hannunsa ya kan Yarba. Ƙasar wajen da suke kai ta daskare ta koma ƙanƙara, kafin ma hayaƙin ya isa wajen da Yarba yake tuni ƙanƙara ta kama ƙafafunsa daga ƙasa. Hayaƙin yana ƙarasawa ya daskarar da shi duk kuwa da ɗalasimin kariya da yake kira a zuci. Duk da haka Micro Abbas bai yi ƙoƙarin wucewa ba domin har yanzu yana jin yanayin izzar Yarba a wajen, wanda hakan yake nuni da cewa ƙanƙarar ko dai bata ratsa shi baki ɗaya ba ko kuma dai ya yi amfani da wani sihirin. Kuwa kafin ya yi wani abu Yarba ya bayyana a bayansa da dogon mashi ya kawo masa suka a wuya. Cikin tsananin sauri Micro Abbas ya juya ya riƙe mashin da hannu, sannan kafin Yarba ya yi wani abu ya sa sandar tsafinsa ya cake shi a ƙirji. Komanda! Mayaƙan Ururu suka fara kiraye-kirayen sunan Yarba, wasunsu suna tunanin ko ya mutu ne. Ya kashe shi, in ji wani sadauki cikin ƙinƙina. Sai dai idan ka lura za ka ga har yanzu Micro Abbas yana riƙe da sandarsa bai saki ba, shi ma Yarba yana riƙe da mashinsa ba tare da ya saki ba. Sannan kuma a daidai tsakiyar ƙirjin Yarba inda sandar ta caka ya koma turɓaya saɓanin jini da tsoka. Ana haka kawai sai ƙafar Yarba ta ƙara tsayi ta shige cikin ƙasa. A take gaba ɗaya jikinsa ya koma turɓayar diddigi. Lokaci guda kuma ya bayyana ƙasan Micro Abbas ya riƙe ƙafafunsa biyu ya fara jansa ƙasa cikin ƙasa. Kafin Micro Abbas ya ankara, tuni ƙasa ta shanye shi zuwa idon sahu. Micro Abbas ya daskarar da ƙasar, amma duk da haka bai daina yin ƙasa ba, haka har sai da ƙasa ta kama shi zuwa gwiwa. Sannan ƙasar da ke gabansa ta dare gida biyu, Yarba ya fito daga ciki ya riƙe da takobin dutse a hannunsa. A hankali ya tako wajen da Micro Abbas yake. An halicce ni daga turɓaya, in ji Yarba. Na zama turɓaya, turɓaya ta zama ni. Ka yi sani cewa in dai akwai ƙasa a guri to kuwa fa ba za ka iya yin nasara a kaina ba. Ya zo tsaya a daidai kan Micro Abbas ya kira ɗalasimi dutsen kaifi. Ya ɗaga takobinsa ya kai wa wuyan Micro Abbas suka. Baba Abbas, Baba Abbas! Mayaƙan Micro Abbas wanda ke hango abin da ke faruwa suka fara ihu ganin za a sare kan sarkinsu. Sai dai babu abin da za su iya tunda dai suna can nesa. A kan idonsa tsinin takobin Yarba ya shige wuyan Micro Abbas. Takobin ta fice ta baya. Jini ya fara kwaranya ta cikin takobin yana zuba a ƙasa.
Tsawon daƙiƙu masu yawa babu wanda ya yi wani abu. Dukkan filin an tsaya cak ana jira a gama yake faruwa. Zaka iya cewa da dama ba su yadda da ma abin da suke gani ba, suna ganin ba fa zai yiwu a ce an soki Micro Abbas haka ba. Ba dai Micro Abbas ɗin da suka sani ba. Ɗaya daga cikin irin wannan mutane shine Kwamanda Yirba. Yana tsaye tare da Sarabu baki a buɗe yana kallon abin da ya faru. Dama ya daɗe yana jimamin tsufa wanda ya riga ya cimma Micro Abbas. Komai ƙarfi komai juriya dole akwai sa'i da lokaci. Burjan ya faɗa a cikin ransa. Ya fi kowa sanin ƙarfin Micro Abbas kuma yana da yaƙinin da a ce sarkin yana kan ganiyarsa ne da takobin Yirba ba ma za ta huda shi ba ko kaɗan. Yana cikin tunani ya ga Rabi ta fita da gudu ta yo kan wajen mahaifinta. Babu ƙwallo a idanunta amma kana gani ka san hankalinta a mugun tashe yake. Ganin haka shi ma Burjan ya mara mata baya suka tafi kai wa sarkin agaji. A zara wanda suke tare ya ƙara duban sarki Abbas sannan ya juya ya duba Ahmad da Fatima da kuma kwamandun Urur uku. Muna tare da Ahmad, ya faɗa a ransa. Ita kuwa Nusi wadda ita ma take wajen ba ta da niyyar tafiya ko ina dama idanunta suna kafe akan Ahmad tana lissafin yadda za ta je ta taimake shi. Yirba ya zare takobinsa daga wuyan Micro Abbas ya ɗan ja da baya kaɗan sannan ya to da gudu ya yi tsalle sama ya kawo sarkin sara da niyyar sare kansa. Duk abin da ke faruwa Micro Abbas yana tsaye ƙasa ta shanye ƙafarsa har zuwa gwiwa. Idanunsa a rufe suke, kansa yana kallon sama. Abu mafi jan hankali shine har yanzu babu wanda ya ji ihu ko kuma wani kuka daga sarkin duk da jinin da yake zuba daga wuyansa babu kakkautawa. Wani abin da Yirba yake niyya yi, Rabi da Burjan suka ƙara sauri kamar ransu zai fita. Amma ina akwai tazara tsakaninsu da sarkin. Kafin su ƙarasa, kaifin takobin Yirba ya sauka a wuyan sarkin. Sai da a wannan karan takobin bata shiga ba. Wata ƙara ce ta tashi sama kamar ya sari dutse. Yirba ya haɗe gira cikin mamaki amma bai karaya ba. Hannu biyu ya saka ya danna takobin, duk da haka bata shiga ba, amma ya ci gaba da dannawa. To yayin da Yirba ya shagala da ƙoƙarin danna takobin ya yanka Micro Abbas, a lokacin sarkin ya buɗe ido, ya miƙa hannu ya tafi wuyan Yirba. Cikin firgici Yirba ya ɗago kai ya ga wanda ya riƙe shi. A nasa lissafin tuni Micro Abbas ya suma saboda haka ganin ya riƙe shi ya matuƙa firgita shi. Micro Abbas ya zaro ƙafarsa ta dama daga cikin ƙasa da ƙarfin tsiya, sannan ya yi amfani da ita ya finciko tagon. Yana fitowa ya ɗaga Yirba ya nuna wa doron ƙasa ta farko shi, sannan ya fara danna masa izzarsa a cikin jikinsa. Ko da ganin haka sai Yirba ya sa hannu zai doke hannun Micro Abbas, amma yana duka ya ji tamkar ya daki dutsen wuta. Ya sa takobi ya sari hannun amma takobin ta ɓalle. Yadda takobin ya sa hannu biyu yana ƙoƙarin ƙwacewa amma ya kasa. Daga nesa idan ka hango shi zaka kamar babba ne ya ɗaga yaro sama, yaron kuma yake wutsul-wutsul yana ƙoƙarin ƙwacewa. Abu na gaba da Yirba yayi ya ba kowa mamaki, sai kawai aka ƙafarsa ta fara tsayi tana ƙoƙarin taɓa ƙasa. Niyyarsa daga zarar ya taɓa ƙasa ya yi amfani da fasaharsa ya gudu cikin ƙasa kamar da yadda ya yi a ɗazu ko kuma ma har lokuta guda biyu wanda suke wannan faɗa. Sanyin babban sihiri, in ji Micro Abbas. A take iskar da ke tsakanin ƙafar Yirba da ƙasar wajen ta daskare. Idan ka hangi abin daga nesa za ka ga Yirba a sama yana lilo, a ƙasansa kuma ƙanƙara ce ruwan toka ta sanyin babban sihiri, sannan sai kuma ƙasa a ƙasa. Wato dai babu inda jikin Yirba zai taɓa ƙasa, in dai ba sarki Micro Abbas ne ya ajiye shi ba. Ganin ba shi da hanyar guduwa sai ya fara hange-hange waye zai kawo masa agaji. Duniyar ƙanƙara, in ji Micro Abbas. Da lasimin yana barin bakinsa wata iska mai ɗauke da dusar ƙanƙara ta kaɗa. Tana wucewa Yirba ya bayyana a daskare ya koma gunguman ƙanƙara. Micro Abbas ya cilla shi sama sannan kuma ya bi shi sama ya naushi cikinsa. Nan take Yirba ya tarwatse ya yi rugurugu ya zubo ƙasa kamar yadda sarki Ilori ya yi a baya. Rabi da Burjan wanda sun kusa ƙarasawa inda sarkin yake suka ci birki tare da tsayawa suka kuma kalli juna. Wato duk saurin da suke yi su kai masa agaji a banza domin ba ma ya buƙatar agajinsu. Haha, bai san fasaha kwamanda Yirba ba ne, in ji Kyaftin Balele.
Ɗaya daga cikin kyaftin biyar da ke ƙarƙashin Yirba. Tuni kwamandanmu ya gudu cikin ƙasa, ku ba shi daƙiƙu 3 ku gani, yanzun nan zai ƙara bayyana. Jin haka mayaƙan Ururu suka kwantar da hankalinsu,
amma idansu a buɗe yake, suna jira su ga ta ina kwamanda Yirba zai ɓullo, domin dai tabbas ba zai yiwu a ce an ci galaba akan kwamandan su ta cikin sauƙi haka ba. Bayan kimanin daƙiƙa 20 babu wani labari, sai kwamandan sai mutan mayaƙan suka fara kuskus. Kwamanda Yirba, kana ina? Kwamanda? Bayan dai minti guda sai hankali ya fara tashi. A lokacin ihun mayaƙan Ururu ya fara tashi daga ko'ina a cikin filin. Kwamanda Yirba, kwamanda, kwamanda! Amma ina, babu wanda zai ba su amsa tun da dai kwamanda ya daskare, ya tarwatse, ya kuma zama kankara. Micro Abbas ya juya inda Dul Ururu yake, tun daga nesa suka haɗa ido. Micro Abbas ya yi kansa da gudu yana sassarfa kamar bajimin aljani. A nasa ɓangaren har yanzu Dul Ururu bai gama da su Zakit ba, amma ganin Micro Abbas ya nufo shi ya yi sauri ya durƙusa ya cake sandarsa a ƙasa, sannan ya haɗa hannu guri guda. Double Star Blast! Hotunan taurari guda biyu suka bayyana a saman hannunsa, taurarin suka haɗu da juna suka yi bindiga suka fashe kamar na gaske. Haka na faruwa wata iska mai kaurin gaske ta dunƙule a tsakiya, sannan ta buɗe ta yi jifa da duk wani abu da ke kusa da Dul Ururu. Can nesa aka tsinci Zakit da Najinani da Jan Doki a baya. A can baya kuma Barili ne wanda shi ne kowa yin nisa, domin kuwa har sai da giwa ta tafi ta je da gudu ta ɗauko shi ta dawo da shi. Cokali da Sarkin Bai da Inyaya suna tare waje guda, duka an yi wancakali da su. Barili ya dubi giwa ya girgiza kai. Giwa, fasaha ki tana taimaka mana wajen mu ɓace ta yadda za mu kai hari ba ma tare da an san muna nan ba. Amma kuma ba ta kare mu daga harinsa. Inda yana da irin wannan fasahohi to ba babu yadda za mu ci nasara a kansa. Kusan dai dukkaninsu sun aminta da cewa kamar yadda Barili ya faɗa, cin nasara a kan Dul'ururu abu ne mai wahala. Sai dai kuma abin da Barili bai gane ba shine dama tun can ba faɗan samun nasara suke yi ba, ƙoƙari kawai suke yi a tsayar da Dul'ururu har Ahmad da Fatima su samu su tsira. Nan dai suka ci gaba da tattaunawa akan abin da ya kamata su yi. Suna tsaye Rabi da Birjan wanda suka juyo suka ƙaraso inda suke. Bayan 'yar gajeriyar tattaunawa suka yanke shawarar dukkaninsu su koma gurin Ahmad da Fatima. Ba za su iya ba da wata muhimmiyar gudunmawa akan faɗan Micro Abbas da Dul'ururu ba, saboda haka gwanda su rabu da su su je inda za su ba da gudunmawa. Wani abu da yake ɗaukar hankalin kowa a wannan lokaci shine yadda tawagar Ururu suke murƙushe mutanen Micro Nomada. Dama tun can dai mai sauraro zai iya tunawa cewa an fi su yawa yawa kuma ba kaɗan ba, to amma sa'ad da suka ci ita ce dukkan mayaƙansu fitattu ne zaɓaɓɓu. Ba kamar mayaƙan Ururu ba wanda kawai aka ba da umarni cewa kowa ya fito daga kowace doron ƙasa. Za ka iya cewa a cikin mutum 10,000 da suka zo yaƙin, dukansu babu wanda ba fitacce ba a daular Micronomada. Saboda haka da mamaki yadda kawai mayaƙan Ururu suke murƙushe su a yanzu. Za ka iya cewa babu wani kyakkyawan faɗa da suke yi, wanda kuma a farkon faɗan ba haka abin yake ba. Idan ma ka yi magana cewa gajiya ce, to ya kamata a ce su ma mayaƙan Ururu sun gaji. Amma me dalilin da yasa a halin yanzu kamar ma ƙara wa mayaƙan Ururu ƙarfi ake yi? Gashi can, yanzu Rabi ta nuna yadda Maruta yake tsaye da allo a hannunsa, shi ne yake ƙara musu ƙarfi, fasaharsa kenan. Suna ganin haka suka fuskanci abin da ke faruwa. Amma abin tambaya nan shine me za su iya yi akan haka? Shin za su tafi ne gaba ɗayansu su rufa wa Maruta, ko kuma za su je su shiga wa mayakansu, ko kuma wajen Fatima da Ahmad za su ci? To suna cikin haka ne dai Nusi ta ƙaraso wajen da gudu, kai tsaye ta wuce wajen da Rabi take tsaye. Ahmad yana da buƙatar ki, Nusi ta gaya mata. Babu wanda ya kai ki ƙwarewa a fannin lafiya a dukkan filin nan. Mai zai hana idan Fatima ta bashi izza, ke kuma mu je ki warkar da ciwukan da ke jikinsa? Jin haka dukkanin suka amince ba tare da musu ba, da sauri suka juya suka tafi wajen da Ahmad yake. To a daidai wannan lokaci Kwamanda Diwani ne ya yi kan Fatima a fusace, ganin cewa ya tunkaro ta shi kaɗai, sai kawai ta yanke shawara ta fita da dukkan ƙarfinta. Ta gani da idonta irin mummunan harin da suke samarwa idan duka su huɗun suka haɗa hannu waje guda.
Idan duka su ukun suka haɗa hannu waje guda. Saboda haka ko shi kaɗai ta rage za ta taimaka matuƙa. Musamman duba ga cewa suna ganin ta fi ƙarfinsu, to fa za su daina mata faɗa ɗaya bayan ɗaya su haɗa kai. Fatima za ta yi amfani da wannan dama tata.
Aljani Didu ai, duniyan na girinki, shaibal shisu, zaren saƙa. Fatima ta kira dukkan manyan fasahohinta a lokaci guda tare da aljaninta. Da niyyar ta yi wa Kwamanda Diwani ɗauka ɗaya a lokaci guda ta kuma gama da shi. To anan zamu dakata wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, sai a biyo ma karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce. Wannan ni marubucin wannan littafi nake kawo muku ba tare da ɓata lokaci ba. A karatu na baya mun tsaya inda a fafatawa take gab da barkewa tsakanin Fatima da kuma Salsan Dul'ururu. A daidai wannan lokaci Kwamanda Diwani ne ya yi kan Fatima a fusace, ganin cewa ya tunkaro ta shi kaɗai, sai kawai ta yanke shawara ta fita da dukkan ƙarfinta. Ta riga ta gani da idonta irin mummunan harin da suke samarwa idan suka haɗu su uku. Saboda haka ko shi kaɗai ta rage za ta taimaka, musamman duba haka cewa suna ganin ta fi ƙarfinsu a faɗan ɗaya da ɗaya, to fa za su haɗa mata kai. Aljani Dido ai, duniyan na girinki, shaibal shi su zaren saƙa. Fatima ta kira dukkan fasahohinta domin dai ta yi masa ɗauka ɗaya kawai a wuce wajen. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. A take wajen ya koma jan hayaƙi ya cika ko'ina ta yadda ko da na kusa da kai ba ka gani sosai. Ta yi taku bakwai da sauri a jere, a taku na ƙarshe ta bayyana a bayan Diwani. Kwamandan ya ga tahowarta amma bai ga zuwanta ba. Kawai hucin takobi ya ji ta gefen kunnensa. Firgice ya juya zai gudu ba tare da ya sani ba, amma a lokacin ya ji takobin ta sauka a kafaɗarsa. Gaba ɗayan kafaɗar ta tsinke. Hannunsa na dama ya faɗi a ƙasa yana wutsul-wutsul. Diwani wata ƙara mai firgitarwa bai yi ƙoƙarin kai mata hari ba saboda firgicin da yake ji a ransa. Ya san idan ya tsaya to fa lallai rayuwarsa tana cikin hatsari. Kawai sai ya juya da gudu ya kuma fara neman tsira. Amma a lokacin ne wata takobin ta ƙara sauka a ɗayan kafaɗarsa da niyyar ƙara tsinke masa wani hannu. Kafin takobin ta tsinke kafaɗarsa, yana rikakken ƙarfi ya bayyana ya rufe jikin Diwani baki ɗaya. Binani ya bayyana a bayan ɗan uwansa ya ɗora hannu a bayansa cikin kariya, shi kuma Kijin ya zagayo ta baya fara harbo mata gashin gemunsa a jere a jere. Fatima ta ɗan numfasa ta murza takobinta. Tabbas ta daɗe ba ta yi amfani da takobi ba, ƙarfin riƙonta duk ya riga ya yi sanyi. Da sanda tana kan ganiyarta ne da tuni kan Diwani ya taɓa ƙasa, amma duk da haka tana da dama ta ƙarasa su kafin dai su haɗa mata kai. Da sauri ta matsa gefe a hankali ta kaucewa harin Kijinu, lamarin da ya sa Kijinu ya haɗa gira cikin mamaki. Abinda bai sani ba shine a wannan kewayen ikon Fatima ya fi na kowa ƙarfi, domin kuwa duniyar ta ce. A lokacin da Fatima ta kauce, a lokacin ta yi taku, ta riga ta yi taku biyu, saboda haka kawai taku biyar ne ya rage mata. Tana ƙayin taku biyar ɗin ta ƙara kiran Shaibal Shisu ta kuma bayyana a bayan Kijinu. Tana bayyana ta kai masa sara, sai dai tuni ya rufe jikinsa da haske. Ya yi tunanin hakan zai tsayar da ita, amma duk da haka ba ta tsaya ba. Ko kaɗan ba ta tsaya ba, takobinta ta sari wuyansa. Abin mamaki sai kawai takobin ta wuce ta jikinsa ta fice ta baya kamar ba ma ya wajen. Ganin haka Kijin ya yi dariya, haha, takobinki ma ta zama hoto yanzu, sai kuma mai kike ji da shi? Ita ma Fatima ta yi mamakin yadda takobin ta wuce ba ta taɓa Kijin ba, amma kuma duk da haka ba ta kare ba. Abin tambaya nan shine wace fasaha ce ta rage mata wacce za ta yi aiki akan wannan hatsabibin. Tana tsaye tana lissafi, Diwani da Binani suka tinkaro ta da gudu.
Diwani yana riƙe da al'amudinsa a hannunsa guda da ya rage masa, shi kuma Diwani ya samar da wata doguwar takobi wadda har yanzu ƙara tsayi take yi.
Kafin ma su ƙarasa wajen da Fatima take, Binani ya harbo takobinsa ta isa ƙirjin Fatima. Shi kuma Kijinu ya ci gaba da harbin ta baya da gashin gemunsa. Fatima ta ja da baya da sauri ta kaucewa takobin, a lokaci guda kuma tana ƙoƙarin kaucewa harin da Kijin yake Harbo mata ta baya. Ganin haka Diwani ya taso a fusace da al'amudinsa a sama ya kawo mata duka. Ganin yadda suka matso kusa da ita babu kula, ta sa wani ɗan murmushi ya zo gefen bakin ta ya tsaya. Lallai al'umma sun manta da wace ce Fatima amanan Micronomata. Ko da yake ba za ta ga laifinsu ba tun da dai zamanin ya riga ya tsawaita, lokuta sun riga sun wuce. Amma kuma dai duk da haka ba za ta ƙi musu ladabi ba. Shaibal shi su ƙarni na biyu. Da lazumin yana barin bakin ta kura ta jarnike ta yi sama a cikin rabin daƙiƙa komai ya faru, saboda haka babu ma wanda ya ga me ya faru. Wanda suke kallo daga waje kawai gani suka yi an yi jifa da kwamanda Diwani da Binani da Kijini can nesa kamar bal. Jikinsu yana zubar da jini. Kuma wani abin mamaki, su kansu kwamandin kawai haske suka gani ba ma tare da sun ga me ya faru ba. A can nesa kawai suka farka suna duba-duba suna mamaki. Diwani ya dube su ya ce, "Wai me ya faru ne?" Binani da Kijini suka girgiza kai alamun su ma ɗin fa ba su da masaniya. Abu guda da ke a bayyane shine a halin yanzu Binani shi ma hannu ɗaya gare shi. Wanda kaɗai yake lafiya kalau a cikinsu shine Kijinu, shi ma kuma saboda yanayin fasaha sani da kuma jikinsa. "Yanzu ya za a yi?" in ji Binani yana riƙe da dungulmin hannunsa inda aka sare wanda kuma jini yake ta kwarara. Bayan dai ɗan lokaci suna kallon kallo, sai Kijinu ya buɗe baki ce, "Dole ne mu ƙarasa aikinmu, ku tashi mu koma haka." Babu musu duk su ukun suka tashi suka nufi inda Fatima take tsaye. Kafin su ƙarasa, Diwani ya miƙa al'amudinsa gaba, Binani ya ɗora hannu a kai inda farin ƙarfe ya fara fita yana rufe gaba ɗayan al'amudin. Daga nan sai Kijini ya ɗora hannu a kai. A take hasken gemunsa ya fita ya shiga cikin al'amudin. Launin al'amudin ya koma jajawur. Daga inda suke akwai rata tsakaninsu da Fatima. Amma saboda ganin abin da ya faru a yanzu sai suka yanke shawarar su tsaya daga nesa, kada dai su ƙara kusanta ta domin dai kada wani ya ƙara rasa hannunsa. Tun daga nan Diwani ya wulwula al'amudin ya kuma jefa mata shi. Ganin haka Nazara ya fashe da dariya, a zuciyarsa yana cewa ƙarfi jari. To a daidai wannan lokaci Sunusi suka iso wajen da Nazara yake, suna zuwa kuwa suka hangi wani mutum yana tohowa a hankali yana sanda ta bayan Fatima. "Waye wancan?" Nusi ta nuna shi da hannu. A lokacin suka ankare da shi, "Fatima!" suka ƙwala mata kira. "Maruta a bayanki." Abin da ba sani ba shine tuni Fatima ta san da zuwan Maruta, jira kawai take yi su ƙaraso. Suna yin magana ta juya ta ga masa sara, amma saɓanin yadda suke tunani Maruta Ahmad ya kawo hari ba ita ba, da sauri ya zille ta ƙasa ya kuma yi kan Ahmad. A daidai lokacin kuma Diwani ya jefo mata al'amudin da ke hannunsa. A cikin duniyar ta Fatima ta fi Maruta gudu nesa ba kusa ba. Da sauri ta ƙarasa wajen da Ahmad yake ta ɗauke shi da hannun hagu. Sannan ta jira Maruta ya ƙaraso ta kuma kai masa sara. Ganin haka Maruta ya ci birki ya yi tsalle sama ya tsallake da ƙyar. A lokaci guda ta riga ta ga zuwan al'amudin, saboda haka ta sa takobi da niyyar ta tsarge shi gida biyu. Amma ko da takobin ta ta haɗu da jikin al'amudin sai kawai ta ga takobin ta shige ciki, shi kuma al'amudin ya ci gaba da tafiya yana tunkaro ta. Da sauri ta yadda takobin ta matsa gefe al'amudin ya samu ya wuce. Maruta ya yi tsalle ya koma gefe kusa da su Diwani, su ɗin suka fuskanci Fatima. Ganin haka Nazara da dukkan mutanen da suka ƙaraso yanzu wanda suka to da Nushi su ma suka matso kusa suka tsaya a bayan Fatima. Wannan ɓangare ya fuskanci wannan ɓangare da niyyar da a fara azababban yaƙi. A ɓangare ɗaya akwai Fatima da kuma mutum 12 a gefenta wanda suka haɗa da mutanen Nusi guda 5 da na Nazara guda 1 da na Micronoma da guda 3 da kuma Zakit. A ɗaya ɓangaren kuma Salsan Oruri ne da kuma ƙanin babban sarki Kuyur Sa'ai wato Maruta. Fatima ta miƙa wa Rabi Ahmad ba tare da ta ce mata komai ba. Tuni dai Ahmad ya samu adadin izzar da yake buƙata ya dawo hayyacinsa. Kawai ƙasusuwan bayansa ne da suka ɓalle suka rake. Rabi da Nusi da cokali suka ɗauki Ahmad suka koma gefe. A wajen Rabi ta sa su Nusi suka riƙe mata Ahmad. Ita kuma ta ɗora hannu a kan bayansa, lamarin da ya sa hannunta ya fara haske yana kuma shiga jikin Ahmad. Ganin zuwan wannan tawaga sabuwa da kuma yadda suke ƙoƙarin tashin Ahmad, hakan ya sa Maruta suka kalli juna suka kuma gyaɗa kai. Ba tare da cewa komai ba suka afka kan Fatima.
Ba sa buƙata a gaya musu mai zai faru idan suka bari Ahmad ya tashi, saboda haka suna ganin koma me za a yi ba za su bari ba. A lokaci guda Micro Abbas ya haɗu da Dul'ururu, yana zuwa suka haɗu a sama. Sandar tsafi ta haɗu da sandar tsafi, ƙazamin faɗa yarin caɓi. Dul'ururu ya dunƙule hannu ya ɗaga shi sama. A take manyan duwatsun taurari masu cin wuta guda biyar suka sauka daga sama. Micro Abbas ya mai da sandarsa hannun hagu, sannan cikin sauri ya yi rubutu a kan iska da hannunsa na dama. Yana gamawa manyan ƙawanyoyin ƙanƙara wanda girmansu ya kai girman taurarin Dul'ururu suka bayyana a kan iska. Da sauri suka fara juyawa suna ƙugi kafin su yi sama da gudu. Daga inda take, Fatima tana iya lissafa adadin izzar da ke cikin kowace ƙawanya. Kowace ƙawanya ɗaya akwai sama da izza 1000 a cikinta, sannan kuma izza ce ba gama garin izza ba. Tana jin ƙarfinta da ƙarfin da ke cikinta, sannan kuma mafi mahimmanci akwai ƙarin sinadaran na girinki da kuma ikon Micro Abbas a ciki, wanda hakan ya sa zai yi wuya ta iya tantance iyakacin ƙarfin da kowace ƙawanya take da shi. Taurarin suna haɗuwa suna faɗuwa, taurarin suna faɗuwa, su kuma ƙawanyoyin suna yin sama. A haka suka haɗu da juna a sama. Gaba ɗaya filin yaƙin ya fara girgiza, ƙasa tana darewa, mutane suna faɗawa ciki. Sama da rabi, sama ta riga ta rabe launi gida biyu, ɓari ɗaya jajawur ne, ɓari ɗaya kuma fari fat. Idan ka hangi abin daga nesa za ka kamar sama ta rabe ne daga sama kuma ya yi ja wuta tana tashi. A ƙasa kuma daidai inda yake kusa da ƙasa shi kuma ya yi fari fat, ƙanƙara ce kawai take zuba. Dul'ururu ne ya ja da baya ya afka wa Micro Abbas, suka haɗa tsakiya. Kowa ya kawo ɗan uwansa duka da sandarsa ta tsafi, a lokaci guda kuma suka kai wa juna duka da hannunsu na hagu. Kafin su haɗu, taskar ruhin da ke saman kan Dul'ururu ta juya zuwa baƙar shirwa wadda ta kai girman jimina ta yi kan Micro Abbas. A wani salo mai ban mamaki sai zoben da ke hannun Micro Abbas wanda ya magana da shi ɗazu shi ma ya juye zuwa haske. Sannan hasken ya ƙara juyawa zuwa farar balbela jibgegiya wadda ta ma fi shirwar Dul'ururu girma. Su biyun suka haɗu da juna suka kuma bangaji juna, wuta ta ƙara tashi sama. Kamar abin bai isa haka ba sai aka fara jin ƙugi daga sama, a hankali a hankali aka fara hango hayaƙi. Kai ka ce sama ce ta kama da wuta. Daga nan sai kuma ɗigo-ɗigon ja suka bayyana. Da fari ɗigo-ɗigon kamar babu yawa, amma suna matsowa suna ƙara yawa suna kuma ƙara girma. Sannan a hankali mayaƙan da ke filin suka fuskanci ashe taurari ne ababen walwali da ƙuna suke zubowa kamar ana ruwan sama. Sannan a hankali suna yin ƙasa sai suka fara taruwa a waje guda suna kuma saita Micro Abbas suna faɗowa kansa. Har mayaƙan da ke filin sun fara salallami suna neman tsira, domin dai tabbas sun san ba fa akan Micro Abbas kaɗai abin zai tsaya ba. Sai kuma kwatsam suka ga farar balbelar da Micro Abbas ya samar ta buɗe baki ta kuma kalli sama. Daga cikin bakinta 'yan ƙananan ƙawanyoyi farare suka fara fita suna yin sama. Shirwar da wadda Dul'ururu ya samar ta hanyar narka taskar ruhinsa ta kawo mata suka da dogon bakinta, amma balbelan Micro Abbas ta sa ƙafa ta ture ta gefe. Kafin ka ce kwabo tuni balbelar ta yi aman ƙawanyoyi da yawan gaske wanda lissafa su zai yi wahala. Kowace ƙawanya sai ta fara yin sama tana girma. Kafin wannan ƙawanyoyi su haɗu da taurarin Dul'ururu sun riga sun zama manya-manya kamar kowace tauraruwa. Tauraruwa ta haɗu da kankara, ƙasa ta ci gaba da ƙara tana darewa. Za ka iya cewa a take a wannan lokaci kallo ya koma sama. A duk sanda wannan hatsabibai guda biyu suka kai wa juna hari, sai ka ga harin nasu ya shafi dukkan filin kamar faɗansu ya shafi kowa. A sama taurari ne suke zuba, a ƙasa kuma sarakunan guda biyu suka ci gaba da kai wa juna hari da sanda ta tsafi, a yayin da Shirwa da Balbela suka ci gaba da faɗa suna ƙoƙarin cinye juna. Sai dai har yanzu babu wani alamu cewa wani a cikinsu zai danne ɗan uwansa. Idan kuwa muka koma wajen salsan Dul'ururu za mu ga Diwani da Binani Wanda dukkaninsu a halin yanzu hannu ɗaya ne ya rage musu. Sun haɗa hannayensu waje guda, Kijini ya ɗora hannunsa a kan nasu. Haka na faruwa sai wasu ‘'yan ƙananan wuƙaƙe jajaye suka fara fita daga hannunsu. Maruta ya zaro allo daga jakar tsafinsa ya sa jini a kai, inda kuma ya fara rubutu. Kowa ya shirya, in ji Fatima. Jin haka Rabi ta ɗauke Ahmad ta yi gefe da shi can. A yayin da Nusi da Cokali su kuma suka dawo fagen daga, su ma suka tsaya. Da zarar jan doki, Zagid Burjan da Najinani suka tsaya a ɓarin daman Fatima. Cokali da Nusi da Barili da Sarkin Bai da Inyaya da Giwa suka tsaya a ɓarin hagun Fatima suka fuskanci kwamandan. Kafin ka ce kwabo, wuƙaƙe sama da 100 sun fice daga hannun Binani sun yi kansu Fatima. Dukkansu sun riga sun ga abin da yake faruwa idan wannan kwamandu guda uku suka haɗa hannu ƙarfinsu guri guda. Hari ne wanda ta Fatima ba ta iya tarewa. Idan za ka yi bayanin harin, za ka iya cewa yana kunshe da abubuwa ne guda uku. Na farko dai fasahar Kijinu, wadda take sawa duk abin da wannan hari ya taɓa ya zama hoto. Na biyu kuma fasahar Binani, wadda take sawa makamin da aka yi harin da shi ya zama yana iya cutarwa kamar kowane makami na ƙarfe, duk kuwa da ya riga ya koma hoto. Sai kuma fasaha ta uku wadda take fasahar Binani, wadda ita ce take sawa harin ya narka duk abin da ya taɓa. A taƙaice dai hari ne wanda ba za ka iya tarewa ba, sannan kuma duk abin da ya taɓa a take zai narka shi, ko ƙarfe ko jikin mutum. Shin za su gudu ne saboda haka, ko kuma za su tsaya su kara? Tuni suka zaɓi su tsaya su kara a wajen. Bakin rai bakin fama, idan rai ya yi halinsa to sai su bar wani baya su ƙarasa. Wuƙa ta farko dai kan Fatima ta yi. Fatima ta samar da takobi daga nagirinki ta kare ta. Abin mamaki sai wuƙar ta shige ta cikin takobinta ta kuma yi kanta. Nazarar shi ma a nasa ɓangaren samar da ƙatoton bango ya yi na yashin ƙarfe ya kare kansa da kuma mutanen da ke gefensa. Najinanu ya haɗe hannu guri guda inda wani kakkauran ruwa kore fatau ya fara fita daga hannunsa yana lulluɓe bangon da Nazara ya samar a wani salo na ƙara wa bangon ƙwari. Amma abin mamaki wuƙaƙen sai kurum suka rinƙa shigewa ta ciki kamar ma babu komai a wajen. Haka bishiyar da Nusi ta samar domin ta kare su. Babu wani abu da yake iya tare wannan jajayen wuƙaƙe. Wani bambanci guda ɗaya tsakanin Fatima da sauran shine ita takobinta bata narke ba bayan sun haɗu da wuƙar, saɓanin yadda wuƙaƙen suka narka bangon da Nazara ya samar da kuma bishiyar da Nusi ta samar. Kamar yadda ɗazu duk da Fatima ta sari Kijinu amma kuma takobinta bata zama haske ba. Shi kansa kwamandan ya yi tunanin takobinta za ta zama hoto tunda ta riga ta taɓa hasken da ke jikinsa. Saboda haka ya yi mamaki ganin babu abin da ya samu takobin tata da kuma yadda ta yi amfani da takobin ta sare hannun Binani. A yanzu ma haka abin yake. Abin da kawai Fatima za ta iya cewa shine fasahar Nagirinkinta ba ta aiki akan Kijinu, domin kuwa da tana aiki da ta same shi a ɗazu sanda ta sare shi. Sannan kuma shi ma fasaharsa ba ta aiki a kanta, domin kuwa da tana aiki to da tuni ta narka takobinta kamar yadda take narka duk abin da ta taɓa. To, a lokacin da Fatima take nazarin fasaharta da kuma fasahar Kijinu, a lokacin sauran abokanta suka fahimci babu fa wani abu fa da za su fa iya yi su kauce wa wannan harin wuƙaƙe. Dukansu kawai sai suka yanke shawara suka kuma fara tsalle sama suna kaucewa wuƙaƙen, tunda dai tare su ba zai yi ba. Ganin haka Maruta ya fara dariyar mugunta, ya san in dai kaucewa kawai za su yi to fa lallai sun riga sun yi nasara a kansu. Ya ƙara zira hannu a baki ya dangwalo jini ya kuma shafa a kan allonsa. A take gudun wuƙaƙen da yawansu ya ƙaru. Fatima ba ta da matsalar kauce musu duk kuwa da haka, amma ga dukkan alamu wasu daga cikin wanda suke tare da ita fa sun fara gajiya. Hakan kuwa ba abun mamaki ba ne tunda dai kawo yanzu an fi awa 5 ana gwabza wannan yaƙi, kusan kuwa izzarsa ta gama yin ƙasa, ga raunuka ga ciwuka duk an gaji. Ana haka wuƙa ɗaya ta wuce ta shige ƙirjin sarkin yaƙi Barilu. Barilu ya yi wani ihu mai razanarwa, a take faɗi ƙasa a sume, a kan idonsa ƙirjinsa ya narke ya zagonye kamar ma babu shi. Suna gani ya ringa shure-shure yana buga kai a ƙasa saboda zafi da ƙuna, amma babu wanda zai iya kai masa agaji a cikinsu. A haka dai har Barilu ya daina motsi. Wani abin takaici shine ba za su iya tsayawa su kautar da shi daga wajen ba, tunda su kansu babu abin da suke yi sai ƙoƙarin tsalle-tsalle da kauce-kauce. Jan doki ya ɗan zame inda nan take ɗaya daga cikin wuƙaƙen ta shige cikin hannunsa.
Ko ihun bai bar bakinsa ba, hannun ya sakonye ƙasa saboda firgici. Kawai tsalle ya ci gaba da yi yana gudun tsira da rayuwarsa domin dai kada shi ma ya ƙare kamar Barilu. Kasan an ce mutum baya sanin yana so ya rayu sai ya ga mutuwa muraran zahira. Ganin haka Fatima ta ciji yatsa ta shige gaba ta tsaya. Na giringin da ke jikin takobinta sai ta narke ta dawo ta lulluɓe jikinta. Lissafinta shi ne, tunda fasahar kijini ba ta aiki a kan takobinta wadda ta haɗa da na girinki, to akwai yiwuwar fasaha ba za ta yi aiki a kanta ba, sannan kuma wataƙila za ta samu ta iya tarewa abokan faɗanta wannan hare-hare na wuƙaƙe da suke zuwa. Ganin ta shigo gaba sai kawai kwamandan suka saita ta. Duk wata wuƙa ta fara canza hanya tana yin daidai kanta da niyyar kawai su soke ta su wuce wajen. Abin da dama ba ta sani ba shine ita fa ita ake jira, ita kuma ake nema, ita kuma ake so a kai wa hari. Ko kaɗan ma ba su damu da sauran mutanen da ke tare da ita ba. Idan dai suka samu suka kashe ta, to fa kamar sun yi nasara ne a wannan yaƙi. A nan za mu tsaya wannan karatu na littafin Magajin Wilbafos, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.